بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 26. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi akan bambancin da ke tsakanin musulunci da kafirci, bambancin da ke tsakanin imani da kafirci, rayuwar musulunci da kuma rayuwar kafirci. Idan Allah ya ma mutum arziki na musulunci, to ya mishi kowane irin arziki na duniya da lahira. Idan Allah ya ma mutum arziki na imani, ya mishi arziki a duniya, ya mishi arziki a lahira. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allah yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wanda yake so da wanda baya so, da mumini da kafiri, kowa Allah yakan iya ba shi duniya. Wala yu'ti dina illa man yuhibbu, amma bayi ba da addini sai ma wanda yake so. Faman a'tahu Allahu ad-dina faqad ahabbahu. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi addini, to Allah ya nuna mishi ƙauna. Rayuwar kafirci rayuwa ce da ake a cikin matsanancin dufai. Rayuwa na imani rayuwa ne da ake a cikin haske. Duk inda Allah ya zo magana akan manufar aiko da wannan shari'ar, sai ce don a fidda ku daga cikin duhu zuwa ga haske. Idan ya zo magana akan dalilin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce don ya fidda ku daga cikin duhu zuwa ga haske. Litukrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Duk lokacin da za a nuna maka wata alaka da take tsakaninka da Allah, wata alaka da take tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaka da take tsakaninka da wannan shari'a, to sai a ce maka alaka ce ta a fidda kai daga cikin duhu zuwa ga haske. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa taraktukum alal bayda lailu haka nahari. Annabi ya ce to ni dai zan yi ban kwana da ku akan wannan hasken, lailu haka nahariha. Annabi ya ce daren wannan hasken kamar wuninsa ne. Yadda wuni yake da haske ake walwala a kai a kawo a ciki, annabi ya ce abin da na barko a kansa ko dare ya yi duhu baya shigo mishi. La yazigu anha ba'di illa halik. Annabi ya ce ba wanda zai bar wannan tafiyar sai halakai. Yau za mu tashi a farkon aya ta 27.
To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Allahu akbar. Allah ya ce: Alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an. Allah ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka yi dubi ba, baka lura yadda Allah ke saukar da ruwa daga sama ba? Fa akhrajana bihi thamaratin. Allah ce idan muka saukar da wannan ruwan, sai mu fitar da wannan ruwan dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da za ku ci ku yi rayuwa da su. Muktalifan alwanuha. Allah ce kuma launin su daban-daban, sun sassaba. Gero yadda yake daban da yadda dawa take, dawa daban da yadda masara take, masara daban da yadda shinkafa take. Muktalifan alwanuha. Allah ya ce nau'in su daban-daban. Allah kenan. Duka dalilai da da su nuna akwai Allah sun tabbata. Dalilan da da su nuna shi kaɗai ne ya cancanta abauta mishi duka sun tabbata. Allah ya ce: Alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an. Allah ce kai baka gani ne yadda Allah ke saukar da ruwa daga sama? Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Allah ya ce da wannan ruwan sai mu fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da tsirrai, mukhtalifan alwanuha, wadda jinsinsu, nau'insu daban-daban, ya saba da juna. A suratu, ina jin suratul Ra'd.
وفي الأرض
Arama kenan.
وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah gwani. Allah ya ce: wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Allah ya ce a bayan ƙasa da na shimfiɗa akwai lardi lardi, yanki yanki, mutajawiratun, wadda suke maƙwabtaka da junansu, amma abin da yake faruwa a nan, Allah ce ba shi yake faruwa a nan ba. Nan shinkafa za a shuka, in an sa dawa ko masara an yi asara. Nan masara za a shuka, in an sa shinkafa a gun an yi asara. Nan Allah ce ƙita'un mutajawiratun, ƙasa ce aka zuba kala ɗaya, amma aikin da za a yi a nan, Allah ce nan ba zai karɓa ba.
Gaskiya. Sai Allah.
E, da yawa mutanenmu saboda rashin tadabburi cikin ayoyin Allah, sai ka ga mutum Allah bai burge shi ba, wani technology ya je yana burge shi. Rashin tadabburi ne cikin ayoyin Allah. Ai duk wata ƙwarewa ta ƙare cikin ayoyin Allah. Duk wata ƙwarewa, duk waɗannan karatuttuka da kaga ake a ce a yi tafsiri da sauransu, Allah malam kwatance kwatance kawai ake yi. Yadda ƙur'anin yake da zaƙinsa, ba za a iya juyo shi da Hausa yadda yake ba, sai dai a fito da abin da ya sawwaka. Akwai abun da a yaren kuma babu shi. Sai ka ji ana fahum muqmahun. In an zo fasara ce a bankare. Iqham shine a ɗaga kai a riƙe na criminal ya kalli sama. To bankarewa kuma haka ne. To kaga dole sai dai a samu wani abu kaji ana dakkan dakkan, hubban jamman, sai Alkur'ani. To in larabcin kake ji, saƙon yadda zai shige ka, in an fassara da Hausa ba haka zai shige ka ba.
Allahu akbar.
Wa fil ardi qita'un Mutajawiratun. Allah ya ce a bayan ƙasa akwai lardi lardi, yanki yanki, mutajawiratun, wurare ne da suke maƙwabtaka da junansu, amma abin da nan zai karɓa, can bai zai karɓa ba, abin da can zai karɓa, wannan bai zai karɓa ba. Wa jannatun min a'nabin. Allah ya ce ga gonaki na inabi, inabi, inabai, wa zar'un, da kuma sauran shuke-shuke, hatsi da sauran tsirrai. Wa nakilun. Allah ya ce ga kuma gonaki na dabinai, sinwanun wa ghairu sinwan. Allah ya ce akwai sinwan, shine a samu bishiyar dabino biyu amma a tushe ɗaya. Wa gairu sinwan, ga kuma wadda kowace tana kan tushenta ita ɗaya, yusqa bima'in wahidin. Allah ce kuma duka da ruwa ɗaya nake shayar da su. Ruwan da ya bugi gauta, wannan ruwan ne ya bugi lemun zaki. Inda a harkar technology ne, kowanne ruwan da za a bashi daban ne, ba za a ɗau ruwan wannan a ba ma wannan ba. Yusqa bima'in wahidin, ruwan da ya bugi gero shi ya bugi kankana, shi ya bugi gauta, shi ya bugi yalo, shi ya bugi komai. Amma Allah ya ce kuma muktalifan alwanu, kowanne zai tsiro daban, ɗanɗanonsa daban. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ya ce kuma muna fifita sashi akan sashi wajen ci da ɗanɗanonsa. Wani ɗan ice ne, idan ka ɗauki ₦100 ka bayar, ba za a baka ba. Wani ɗan ice ne, in ka ba da ɗarin sai a cika maka leda da shi. Allah ce haka muka yi. Akwai ɗan ice ne, gashi nan kana kallo, sai dai ka yi scrolling ka wuce, amma baka isa ka ci ba. Amma yanzu ka cire 500 ɗinka ka mika wa mai yalon bello, sai ya cika ma leda da kayan. Amma kuma duka tsari ɗaya suka fito. Don Allah, banda Allah ko da zai wannan? To ruwan da ya bugi wannan ya fidda shi, wannan ruwan ne ya bugi wannan ya fidda shi. Allah ya ce kuma sai muka ɗaga darajarsu. Wannan darajarsa ba ɗaya ba ne da wannan. Wannan ɗan ice ne, wannan ɗan ice ne, za ka iya tsinka ka samu ka yi amfani da shi, wancan kuma talaka ba zai samu ba. Duka kuma 'ya'yan itatuwa ne, duka kuma 'ya'yan itatuwa ne. Allah ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din. Wannan kuma tsarin Allah ne. Shi Allah a tsarinsa duk wani abu da ya zuba a wani jinsi, to sai ya fifita sashi akan sashi. Ko a ɗakin ku da mahaifiyarku ta haife ku, wani ogan wani ne. Wannan haka Allah ya tsara. Kaga manzanninsa ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
بعضهم على بعض.
Allah ya ce tilkar rusulu, kun ga manzanni na ɗin nan, Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce mun fifita sashi akan sashi. Wannan manzo ne, wannan manzo ne, wannan manzo ne, amma darajar su ba ɗaya ba ne. Wani manzon ogan wani manzo ne. Shi yasa idan ta carke ranar alkiyama, duka da Annabi Adam, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, za su ce ku tafi gun manzan Allah. Babban goro sai makoki ƙarfe. Alaihi salatu wassalam. To haka annabawa, walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd.
النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Allah ya ce annabawa ma mun fifita sashen su akan sashi. To haka sabban annabi, wannan sahabi ne, wannan sahabi ne, wannan sahabi ne, amma ba ɗaya suke da Sayyidina Abubakar ba. Garuruwa garuruwa da Allah ya samar da garuruwa, sai ya ce Makka kuma ita ce gaba ɗaya kankat.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, kamar haka muka yi maka wahayin wannan littafi na Alqur'ani Balarabi, litunzira ummal qura, don ka gargaɗi uwar alƙaryu. Kowane ƙasa, kowane gari a duniya, Allah a Qur'ani ya ce Makka uwarsa ne. Duk inda ka je a duniya, in baka je Makka ba da sauran tafiya a gabanka. In ka je Makka kuma ka gama tafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Masagir, kamar mutum ne ya taso daga wata jiha zai zo Bauchi, sai ya wuce wani local government, kaga ai akwai sauran tafiya. Amma in ya zo ƙwaryar garin Bauchi, ko bai je wata local government ba, zai ce ya zo Bauchi ko bai zai ce ya zo? Zai ce ya zo Bauchi. Amma in ya wuce wani ƙauye, ko da a Baucin ne, to fa bai zo Bauchi ba, akwai sauran tafiya. To in mutum ya je Makka, in dai a duniya ne, ya gama tafiya. In ya je Madina ya gama tafiya. Duk sauran ko bai je ba ya je ko ina. Duk kuma inda ya je in bai je can ba akwai sauran tafiya. Allah duka ya kai ku. To Allah sai ya fifita Makka akan dukkan sauran garuruwa. To haka tsarin Allah yake. Ko 'yan biyu ne, to za a fifita ɗaya akan ɗaya. Gane karatunsu sai ya zan ba iri ɗaya ba, basirarsu sai ya zan ba iri ɗaya ba, arzikinsu sai ya zan ba iri ɗaya ba. Shi yasa ita rayuwa da ka ganta wannan kuma jarrabawa ce Allah yake. Idan ka ga malami ya shahara a tsakanin al'umma, kar ka ɗauka ya fi sauran ilimi ne. Wanda bai fahimta ba sai ya ta damun kansa. A'a, kawai jarrabawa Allah ya sai ya ɗaga wani sashi akan wani sashi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah mai hikima.
To haka ne, yadda kike ganin matan nan mata ne, wata ke mace ce, ita ma mace ce, kin fita komai, amma Allah ya ki mata aiki.
Na'am. Allahu akbar.
Ba yadda kika iya.
Allahu akbar.
Haka ne, Allah ya ɗaga ta, ya ɗaga ta. Ba sa'arki bace, ba sa'arki bace. To haka ne, ana maganar malam wane, malam wane, malam wane. Sirrin wallahi in ka je gaban wani malamin aka ce kai bayani ma ba za ka iya magana ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Allahu akbar. Allahu
Jama'a mun fahimta? To har 'ya'yan itatuwa Allah ya ce mun fifita wani ogan wani. Wannan ka dole ka shaida, tunda ko da baka samu.
Na'am. Allahu akbar.
To Alkur'ani kenan. Allah ce duk mu muka yi wannan fasalin, duk mu muka yi wannan fasalin. Sai gida a haifi duk 'ya'yan da za a haifa, arzikin gidan sai ya zo ta hannun ɗan autansu. Eh, sai ya zo ta hannun ɗan autan. To Allah ya samu dace, Allah ya buɗi ƙirjinmu. Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Allah ce sai mu fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa mukhtalifan alwanuha, wadda laununnukansu ya saba, kalan wannan daban da kalan wannan. Kowanne in ka ɗauke shi, idan aful ka ɗauka shi ma kala-kala ne, in lemo ka ɗauka shi ma kala-kala ne. Wannan za ka gan shi kamar lemon ne, sai a ce maka ba lemo ba ne, wannan tanjirin ne, wannan kaza ne, su ma jinsinsu kala-kala ne. Kowanne ka ɗauka. Wa minal jibali, Allah ce to haka nan duwatsu, jududun judadun bidun wa humrun, Allah ce za ka gansu da hanyoyi a cikinsu, da zane-zane a jikinsu, bidun farare, wa humrun da jajaye, muktalifin alwanuha, su ma laununnukansu ya saba, wa garabibu sud, Allah ce da kuma masu baƙin layi, baƙin zane-zane, baƙin kirin a jikinsu. Wannan kuma sai wanda yake shiga duwatsu.
Allahu akbar.
Wani wadi da muka shiga a can ƙasar Saudiya, ana ce mishi ko wadi Lajab ne ko wani abu makamancin wannan. La ilaha illallah. Shi yasa daga Qur'ani cike da maganganun duwatsu.
Allahu akbar.
Zai bayyanar maka da ikon Allah da kaɗaitakar
Allah.
Allah ce to yadda kaga 'ya'yan itatuwa launinsu daban-daban, Allah ce to haka kuma dutse. Wayannan duwatsu da kake gani kala-kala ne, launi jinsi-jinsi ne.
Akwai dutsen da in ka samu daidai da kan yatsanka to ka sha kwana, kuma dutse ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Allah sa muna da rabo.
Wa minal jibali judadun bidun. Allah ya ce akwai mai zane, zaka gan shi layi layi layi, farare fararen hanya a jikinsa. Wa humrun, da jajaye, muktalifun alwanuha, laununukan su ya saba. Wa garabibu sud. Allah ya ce kuma akwai mai bakin layi zanensa. Saboda haka akwai kurman dutse, akwai wani zaka gan shi kamar mara mara haka ake bare shi, ga sunan kala kala.
Allahu akbar. Allah.
To wani za ka ɗauka zuwa aka yi aka nemi masu zane suka zane shi. Allah ce wani ka gan shi farin zane a jikinsa, kai ka ce zama aka yi aka zana, wani jajayen zane, wani baƙaƙen zane, waɗansu hanyoyi farare, waɗansu hanyoyi jajaye, waɗansu hanyoyi baƙaƙe. Allah ce su ma duwatsu haka. Wa minan nasi waddawabi.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce wa minan nasi, to haka a cikin mutane nau'i nau'i, launi launi, baƙaƙen ma kala kala ne. Wani kai baƙi ne, amma in ka ga baƙinsa sai ka ga ka fara haske haske.
Allahu akbar.
To haka su ma fararen, wani fari ne, wani ja ne, wani ga sunan jinsi jinsi. Haka ne. Allah ce to haka ne. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum.
خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, khalqu samawati wal ardi, halittan samai da kasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah ce da sabawan harshenku da kuma launin jikinku. Yarenku, ka je ka yi tunani, yarenku, wa ya fara kirkiro yaren? Wa ya fara kirkiro shi? Kuma masu kiyaye tarihin kabilanku sun yi kifin ga yaren daga kan wani ya faro? Ka duba sunayen ababa da ake ambata da maganganu da sauransu, suwaye suka zauna suka shirya maganganun nan?
Allahu akbar.
Yana daga cikin sunna da mutane suka yi watsi da shi shine zama ka dinga tadabburi akan ayoyin Allah. Ka dinga zama, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru.
تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا.
Allah ya ce ku zauna bibbiyu, an taqumu masna, an taqumu masna, haka ne? An taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Allah ya ce ku tsaya ga Allah, ma'ana ku yi tsayuwa domin Allah, ku zauna ku yi tunani. Masna wa furada, bibbiyu ko ɗaɗɗaya. Sai in ce Malam Usaini, mu samu waje mu zauna mu yi tunanin tun tasowanmu a anguwanmu, dattawan da suka mutu da iyayenmu da suka mutu. Ka zauna ka bi gida-gida, baban suwa ne ya rasu, mahaifiyar su wacce ta rasu, iya wadda ka sani. Insha Allahu kafin ka gama wannan lissafin za ka samu sabuwar natsuwa a rayuwa. Ka je ka ɗauko daga primary school abokanka da kuka taso, wani yanzu kashinsa ya yi fari a kabari. Kai kuɗi ka biya da aka barka? Ka bi malamanku da suka koyar da ku ɗaya bayan ɗaya. To ana so ka dinga samun lokaci na nazari da lissafi a rayuwa. Abokanku ne tare kuka taso, yanzu wani soja ne yana wani waje, wani yana wancan, wani yana ƙasar ma, wani baya ƙasar, shekara da shekaru ba a haɗu. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabawan harshenku, sabawan launinku, Allah ce shi ma aya ne. Wannan ƙirar banda Allah akwai wanda zai iya yin ta? Babu.
Babu. Za ka ga mutum ne kuna tare da shi a harami, ya ɗaga hannu yana addu'a, kana addu'a. Shi baya jin me kake faɗa, kai baka jin me yake faɗa. Amma dukan ku Allah yana jin ku. Yana jin ku. Wa minan nasi, Allah ya ce haka nan daga mutane, yadda 'ya'yan itatuwa suke jinsi daban-daban, launi daban-daban, duwatsu jinsi daban-daban, launi daban-daban. Wa minan nasi, Allah ce to haka ma mutane. Kowa da irin tsarin da Allah ya ɗora shi. Waɗansu guntaye, waɗansu dogaye, gashi nan dai kala-kala, kala-kala. Waddawabi, Allah ya ce da sauran dabbobi, su ma Allah ya ce su ma haka suke, su ma haka suke. Wayannan tumaki ne da ragunansu, to su ma tumakin jinsi jinsi ne. Wannan tunkiya ce, wannan tunkiya ce, amma wannan za a iya sayanta 100,000. To akwai wata tunkiyar kuma irinta ne, ita kuma miliyan 1 ma ba za a sai da ita ba, kuma girmansu ɗaya, saboda jinsinsu ya saba. Wannan tunkiya ce daga Nijar aka fito da ita daga waje kaza, in aka haɗa su da irin tumakin ku nan sai ka ga dukansu dai tumaki ne, amma jinsin daban-daban. Akwai irin na Sudan, su ma in an zo da su duka tumaki ne, amma jinsinsu daban-daban. Haka awaki, su ma irin na waje kaza daban, na waje kaza daban. Haka tsuntsaye. Jinsi jinsi, haka dawakai, duka ga su. Wa minan nasi wad dawab. Banda Allah akwai mai samar da wannan? Shi yasa malam, in dai har ka fahimci Allah da kyau, to ya ishe ka. Wallahi ya ishe ka. Ya ishe ka. Ya ishe ka. Allah ya ce wa minan nasi wad dawabi wal an'ami, da kuma dabbobin gida, su ne shanu, raƙuma, tumaki, awaki. Allah ya ce mukhtalifun alwanuhu kazalik, su ma nau'ukansu ya sassaɓa kamar haka. Launin wannan daban, launin wannan daban. Akwai yankin da in ka je, su shanunsu ma gaba ɗaya baƙaƙe ne, baƙaƙe ne. Za ka ga fararen ne jifa-jifa a cikinsu, ko kuma na wajen ku duka farare ne, baƙaƙen jifa-jifa a tsakani. Eh, waɗansu jajaye. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamai wadda suka san Allah suke bin Allah. Domin wadda ya san Allah, ya san sifofin Allah, sunayen Allah, shari'ar Allah, ya dubi yadda ya kuma yi aiki da waɗannan ababa, to dole dole tsoron Allahnsa ba zai zama ɗaya da wadda bai da wannan ilimin ba. Shi yasa ki na farko wajen tsoron Allah shine bin dokokin Allah. Ma don ka tara ilimi baka bin dokokin Allah, baka bin Allah, baka bin manzon Allah, wannan ba zai mai da kai mai tsoron Allah. Saboda ka aiki da ilimi, ka nemi ilimi, ka yi aiki da ilimin, wannan shine tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamai waɗanda suka san Allah kuma suke aiki da abin da suka sani. Inna Allah azizun gafur, lalle Allah mabuwayi ne mai yawan gafara. To sai Allah ya ce
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke tilawar littafin Allah, suke karanta alqur'ani, Ka yi ƙoƙari ka samu kanka cikin ma'abuta Alƙur'ani. Ya zama Alƙur'ani yana da lokaci a rayuwarka. Asara ce babba, asara ce babba a ce baka da lokacin Ƙur'ani. Kasan wannan Alƙur'ani da ka gan shi, akwai wadda in ka ga sun haɗu da Ƙur'ani to a sallah ne, amma in ba a sallah ba, bai da lokacin da zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta. Bai da wannan lokacin, abubuwa sun mishi yawa. Eh, abubuwa sun mishi yawa, bai da lokacin Ƙur'ani. Tabbas akwai wadda in ba a sallah ba, wallahi bai haɗuwa da Ƙur'ani. Amma in zai sallah zai karanta Ƙulhuwa ko zai karanta Alamtara ko zai karanta wata sura. Amma in dai ba sallah zai yi ba, wannan Alƙur'ani ya ɗauka ya duba, wallahi sai ya yi wata 3 bai taɓa ɗaukan Ƙur'ani ya zauna ya karanta. Yawwa, da gaske ne. To yana daga cikin alamar taɓewa, kai kanka ka fahimci barazanar halaka a kanka, shine kaga ba ka da alaƙa da Ƙur'ani. Alaƙa da Ƙur'ani alaƙa da Allah ne. Yanke alaƙa da Ƙur'ani yanke alaƙa da Allah ne. Ba wani abu da Allah ke da shi a tsakaninmu ya haura wannan Alƙur'ani. Watlu ma uhiya ilayka minal kitabi.
واتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Allah ce ka yi tilawar abin da muka maka wahayinsa na littafin Allah. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Allah ya ce ka karanta abin da aka maka wahayinsa na wannan littafin Alkur'ani. Sai kuma ya ce wa aqimi salata, kuma ka tsayi da sallah. Wani daga cikin malamin tafsirin Alkur'ani ya ce abu biyu Allah ya yi umarni. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka yi tilawar abin da aka maka wahayi na littafin Allah. Sai ya ce wa aqimi salata, kuma ka tsayi da sallah. Kaga karanta shi wani abu ne daban, yin sallah kuma daban. To karanta shi na sallah ba zai wadatar maka wannan tilawarsa da aka ce ka yi ba. Saboda ka tashi ka koyi Alkur'ani, ka lazimci Alkur'ani, ka iya Alkur'ani. Alkur'ani ya zama yana da lokaci a gunka. Yana daga cikin masu ceto ranar alkiyama. Alkur'ani yakan zo ya yi ceto, yakan ceci ma'abutansa ranar alkiyama. Annabi ya ce Suratul Baqara da Ali Imran a gaba da su zo farfajiyar alkiyama. Annabi ya ce akan samu mutum guda, Suratul Baqara tana nawa ne, Ali Imran tana nawa ne. Sai a ce to ka karanta Baqara, ka karanta Ali Imran, wadda tafi zama naka ne, tasa ce, nata ne. Allah kan sa ma abota Qur'ani su karanta mishi Alqur'ani. Ya ce ka karanta mishi Qur'ani ya ji. To in baka iya baka isa ka karanta ne? Ko abun da aka koya? Allah zai ce ikra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta Qur'ani, ka rera shi yadda kake rera shi a duniya. To yalla bai, in baka iya ba ya kai? Ba zai karantu ba. Ba zai karantu ba. Ba ka da wani abu da ya haura Alƙur'ani. Disgrace ne a ce baka iya karanta Ƙur'ani ba kana musulmi. Wani Alƙur'anin nan ya tashi ya gan shi a rataye a gidansu, amma har yau bai iya karanta Alƙur'ani ba.
Abin da ya fara buɗe ido ya gani a ɗakinsu ko a ɗakin babansu, Alƙur'ani a rataye. Haka ya girma, ya yi wayo, ya fita, ya je ya koyo Turanci ya iya. Wani ya koyo Faransanci ya iya, ya koyo gyaran mota ya iya, ya koyi kafinta ya iya, ko ya koyi wata sana'a ya iya. Kasan dai ai ba da a ce daƙiƙi ne bai iya koyon Ƙur'ani ba, sai dai kawai in bai sa shi a layinsa. To wallahi abin kunya ne kana musulmi a ce ba za ka iya karanta Ƙur'ani ba. Wani duk jaridar da ta fito, jaridar ma har layi yakan ja mata inda turancin ba a yi daidai ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan ya ga akwai gyara, amma shi kuma inda zai ɗauki Ƙur'ani shi kuma bai iya ba. Shi kuma bai iya ba.
Inna lillahi.
Eh. Shi in kai turanci zai gyara, baka iya ba, amma shi kuma in ya ɗauki Ƙur'ani bai iya ba.
An yi asara babba.
To na daga cikin riƙe Ƙur'ani shine tsayuwa tsayin daka ma Alƙur'ani. Akwai waɗanda Allah, manzala sallallahu alaihi kan kai ƙaransu gaban Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane na sun kaurace ma Qur'ani. Amma dai kai kanka, don Allah ka je ka zauna kama kanka adalci. Ka duba irin kwasa-kwasai da certificate da kake da su. Kana da kaza, kana da kaza, ka je ka yi course na shekara 2 a guri kaza, kana da kaza, kana da kaza, ga nan takardu rututu, amma baka da course na Ƙur'ani ko na shekara 1. In dai za ka ma kanka fada, in dai za ka ma kanka fada, to ya kamata ka gyara. Allah ya ce, innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke tilawar littafin Allah, wa aqamus salata, suke tsayi da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suke taimakawa, suke ciyarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da a bayyane. Allah ya ce, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce abin da yasa suke haka, suna fatar ƙulla wata kasuwa ce da ba a asara a cikinta, shine sa hannun jari da Allah. In dai kasuwar ka sa Allah a ciki, Allah ya ce to ba asara. Shine yarjuna tijaratan lan tabur, ba tasgaro, ba za a zo lissafi a ce wani abu ya ɓata ba. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Ka isa ki ayan nan. Tu'minuna billahi.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin. Allah ya ce, bana nuna muku wani kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wacce za ta tseratas da ku daga azaba mai tsanani. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ya ce kafin a sa hannun jarin ku yi imani da Allah da manzansa, don duk abin da ka yi in ba imani aikin banza ne. Wa tujahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi aiki tukuru don ci gaban addinin Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da kayukanku da dukiyarku da kayukanku. Duk inda ka sa dukiyarka a hanyar Allah, to ba za ta taɓa zama asara ba, za ta taɓa zama asara ba. Duk da kaji Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Allah ya ce waye zai ranta ma Allah rance mai kyau? Ajiya da a maka, ba wani abu da a yi da dukiyarka ba, ba kuma ma Allah zaka je ka bawa ba, wani makwabcinka zaka taimakawa ko wani hidiman addini zaka yi. Allah ya ce to na karɓa bashi, da a biya ka ko ba da a biya ka ba? To ya kira shi bashi ne don ya tabbatar maka zai biya ka. In dai wani zai karɓi bashin ka ya tilasta mishi ya biya ka, to ya ce in ka taimaki addini ko ka taimaki bayin Allah, Allah ce bashi ka bani, da a biya ka ko ba da a biya ka? Asalin biyan bashi. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka yi kuma infaki daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ce suna fatar wata kasuwanci ne wadda ba za a yi asara a cikinta. Yana daga cikin mafi girman dama, yana daga cikin manya-manyan dama da Allah ke ba mutum shine ba shi dukiya a rayuwar duniya. Idan Allah ya ba da dukiya wa mutumin kirki mai manufa, to ya sha kwana. In dai mutum zai sa dukiyarsa a hidimar addini, zai sa dukiyarsa a hidimar bayin Allah, wato yadda abin yake shine shi Allah bayi da alaƙa da kowa alaƙar nasaba. Saboda haka bayi da ɗa, bayi da ƙani, ba bai haifa ba, ba a haife shi, bari ka ce bari ka taimaki wani nashi. Shi wanda yake da su mu bayinsa, iya abin da za ka yi a gunsa a mu'amala da bayinsa, ya ga waɗannan bayin kana kula mishi da su, wallahi malam ka sha kwana. Bayinsa, waɗannan bayin Allah da kaga kuna ta kiliya da su a kasuwanni da makarantu, shi Allah ya ga kana kula mishi da wannan jama'a, wallahi ya lamunce maka zai kula da kai. Bai kuma tsaya akan mutane ba doctor, wallahi ko dabbobi ne. Akwai matar da aka yi jahannama da ita akan kuliya, ta cutar da kuliya. Akwai wadda aka yafe ta aka sa ta aljanna saboda ta taimaki kare. Shi Allah ya ga hannunka a hidimar bayi, ya ga hannunka a hidimar bayi, to in Allah ya yarda ka kai tudun mun tsira. Ya bani Adam ya ce anfiq unfaq alaik, unfiq alaik, ka ciyar ka taimaka a taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah ya ce ina shirye in taimaki bawa matuƙar bawa zai taimaki ɗan uwansa. Idan Allah ya baka dama, ka tsaya ka yi amfani da damar, ka ci ka sha, ka sa sutura, ka kula da iyalanka, ka kuma tasa bayin Allah a gaba da alkhairi.
Allahu Akbar. Allah.
Ribar dukiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan ikhtassahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Allah ya ce Allah yana da waɗansu bayi keɓantattu da ya keɓance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi ikhtassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da wasu ni'imomi, sai ce limanafi'il ibad, don amfanin bayinsa. Yuqirruhum fiha, yana tabbatar da su cikin wannan ni'imar su zauna, ma bazaluha, matuƙar suka yada wannan ni'imar cikin bayin Allah. Fa idza mana'uha, amma in suka hana, naza'aha minhum, sai ya cire a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai kuma ya mai da shi hannun wasu. Duk abin da Allah ya baka ni'ima ce a rayuwa, ilimi ne, Basira ne, duk wata dama, to zauna ka amfanar. In za ka amfanar, za ka ga albarkan abu, za ka ga albarkan abu. Sannan Allah na tabbatar da bawa a cikin wannan ni'imar, matuƙar bawan yana yaɗa wannan ni'imar a cikin bayin Allah. Sannan Allah na karɓa lokacin da ya ga shi kaɗai yake amfanan kayansa. Idan Allah ya baka dama, ka shiga hidimar bayin Allah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sashi ya kere sashi, amma ta hanyar infaki ne. Masu kuɗin su ne suka wuce gaba. Talakawan suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu kuɗi duk sun tafi da komai. A wata riwaya, bid darajatil ula wan na'imil muqim, masu kuɗi sun tafi da darajoji maɗaukaki, duk wani position da Allah ke bayarwa babba, suka ce masu kuɗi duk sun hau wajen sun zauna. Wan na'imil muqim, ni'ima madawwamiya duka sun tare. Annabi ya ce ta yaya suka tare? Suka ce tare da su muke sallah, tare da su muke azumi, tare da su muke kaza, amma su suna da dukiya da suke ayyukan alkhairi, mu ba mu da shi. Ya za a yi mu kamo su? Annabi ya ce bari in nuna muku wani abu, in har kun riƙe za ku kamo wanda ya wuce ku, na bayan ku ba zai kamo ku ba. Ya ce duk tasbihi sadaka ne, duk tahlili sadaka ne, duk takbiri sadaka ne, umarni da alkhairi sadaka ne, mun hani da mummunan aiki sadaka ne, kaga wani abu a ƙasa mai cutarwa ka ɗage sadaka ne. Annabi ya yi ta jero musu.
Na'am.
Shikenan suna tashi, masu kuɗi suka je suka samu likici.
Na'am. Allahu Akbar.
Kafin ka fito da safe, mai kuɗin angonku ya zo ya ɗan tsitsince kwalabe da ɗan karafuna da yake kan hanya. Ma nuru, mai kuɗi in zai yi addini sa'an Ustaz ne?
Na'am. Allahu Akbar.
To ƙur'ani da inda zaka koya, shi ma zai je ya koya. Yadda zaka yi sallah haka zai yi sallah. Yadda zaka koyi Bukhari da Muslim, shi ma zai je ya koyi Bukhari da Muslim. Yadda zaka koyi nahawu, shi ma zai je ya koya. To shi kuma zai iya sa kafet a masallaci, kai ma zaka iya ne? Da suka ga masu kuɗin sun koma yin waɗannan ayyukan da Annabi ya faɗa, sai suka sake komawa suka ce ya Rasulallah, kaga duk abin da ka koya mana nan, wallahi masu kuɗin nan su ma sun fara yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Yace falala ce ta Allah da ke ba da ita ma wanda ya ga dama. Kawai sun wuce ku ne, sun wuce ku, ku yi haƙuri. Eh, amma ka samu mai kuɗi bakin marowaci. Haka ne? Eh.
Sosai.
Yadda ake azumin nan haka zaka gani. Masallacin da yake sallah, kunu ba zai iya sawa a yi a kawo ba. In ka je falon saka za ka samu abinci ya kai kala 10, wai an zo shan ruwa. Ga makwabtansa kunu da za su yi buɗe baki da shi kowace shekara muna maimaitawa. Yanzu ka je ka ga inda ake ba da abu nan tun kafin sallan azhar ake fara zama ana jiran kunu da kosai. Akwai wadda in dai kunu da kosai ne, duk taron masallacin nan wallahi zai iya baku kullum kowa a bashi kunu da kosan har ƙarshen Ramadan.
Ko a cikinsa. Komai ba. Tabbas.
To haka ne, yanzu maganar da muke, inda zaka je inda ake rabon layi da ka samu. Ka ga mace da ‘ya'yanta ta zo da jog za a zuba mata kunu. A anguwansu za ka samu mai kuɗin da wannan abin da za ta cin zai iya bata na shekara 50.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka ne, ai an ji kunya wallahi, an ji kunya.
Amin.
Eh, to haka ne. Saboda haka in ka samu dama ka yi sauri ka yi amfani da damar. Wannan kuɗin rigimar gado za a zo a yi ta yi a kai. Rigimar gado za a zo a yi ta yi da kai. Da gaske yadda muke ganin rigingimun gado, wato inda ma mawadata su ma suna ganin abubuwan da yake faruwa.
Allah da sun gyara waɗansu abubuwa. Allah, akan mota ɗaya ƙanin zai ce wallahi duk abin da zai faru sai akan wannan sun rabu da yayansa kenan.
Gaskiya ne. Shi yake so.
Akwai familin da suka fashe, wallahi duk filin da aka yi rigiman a kansa duka, wallahi bai kai 20 by 20 ba.
Inna lillahi.
Yanzu gidan sun watse.
Kai.
Inda uban ya sani da bai sai da filin ba.
20%.
A kan wannan filin a bar masuwa ne waɗannan a bari a kan wannan, wallahi sai da aka yi doke-doke, aka yi abin da za a yi. Yanzu kowane ɓangare sun ja zugarsu, kowa yana hidimansa a kan filin da bai wuce 20 by 20 ba.
Inna lillahi.
Akwai wadda ya mutum, bayan ya mutum abun da aka karɓa nashi, in ka ji miliyoyin, kai baka taɓa tsammani ma ya mallaki wannan dukiyar ba. A lokacin ana aikin wani masallaci, aka ba su shawara, to mai gidan nan ko ku gina mishi masallaci ko kuma ku taimaka a aikin masallacin nan, wallahi 150,000 suka bayar.
Inna lillahi. To. Shi bai yi da kansa.
To bai yi ba shi ma? Bai yi ba? Ai shi ma ai ya san hanyar ayyukan alkhairi. To kar ka bata lokacinka. A musulunci abu mai kyau ne ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata, amma dai ba irin wannan wautan a ce kuma ka gagara gina lahirarka ba. Ba a ce ka gagara gina lahirarka ba. A ce ka gagara gina lahirarka ba. Ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Yauwa, ta yiwu ma wannan motar kan in matarka ta ci gado, wallahi wata ilma bazaurinta ne zai ta yawo a cikin mota. Allah, haka ne ko baka ba ne? Haka ne.
Ba ma ɗanka ba ne.
Eh.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Ok, kuna ganin ba haka ba ne ko?
Haka ne.
Haka ne, wannan gidan da kake ginawa baka karasan ba, za ta karasa
Na'am.
wani ya zo ya shiga.
Allahu Akbar.
Kai ka gina, kai ka sayi fili.
Na'am.
Ba laifi ba ne ka bar mai, haka Annabi ya ce, ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata, ba su bara, ba su roƙo, alkhairi. Amma dai a ce kai kuma ka gagara amfanar dukiyan, sai dai ka yi ta tarawa, to wannan kuma akwai nau'i na wauta a ciki.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan wata kasuwa wadda ba za a samu tasgaro a cikinta ba, shine sa hannun jarinka a lahira. Da ka je ka samu abunka, da ka girbi abunka. Liwaffiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Kasan duk abin da Allah zai shi akwai ƙari. Eh, akwai ƙari. Duk lissafin da za a ɗauko daga 10 ya yi sama, in dukiya ne daga 700 ake farawa. Daga 700 ake farawa. Idan naira 1 ka taimaka da shi, naira 1, to idan aka zo biyanka daga naira 700 Allah zai ce a fara lissafi zuwa sama. To haka ne. Innahu gafurun shakur. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai godiya wa bayi ne akan ayyukansu na alkhairi. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin. Wannan yana tambaya ne akan alkunut. Liman zai iya yin alkunutu da Hausa a cikin sallah? To dole ne sai kai? In baka iya ba ka bari mana. Dole ne sai kai? Haka mutane zaka ga suna kallafa ma kansu abubuwa. Yanzu akwai alkunutun wani limami da na ji shekaran jiya, yana ta hargitsa abubuwa. Sun baka iya ba ka bari man, kai shafa'i da wutirinka kawai, ka je kai sallama. In kuma kana so ka yi, ka zauna ka fahimci me da ka faɗa, wa'insu addu'o'i da ka yi.
Amma kawai ka sari abu kai ta har harɗo su duka da sauransu. Wani za ka ga sallan yake ja na tarawihi, ya gama Fatiha tukunne ya ciro waya, tukunne ya zo ya buɗe ya fara bin sura. Ka karanta wanda ka iya man kawai. Akwai wahalar da kai akan wani abu, sai ka ga yadda zai yin akwai ɗebe kushu'i a ciki. Waɗansu malamai suna ganin ya halatta a ɗauka a karanta, amma dai abin da ya fi masu sauƙi ka karanta abin da kake so, ba abin da ya sauwaka maka mana. Wannan ya ce wani tsoho ne ya musulunta, ana koya mishi karatu baya iyawa, baya iya riƙewa. To ya za a yi a koya mishi ibada? A hakan da a koya mishi, wanda ya riƙe sai ya yi da shi, gobe in ya ƙara duk kashinsa sai ya yi. Matuƙar ya musulunta kuma yana koya, cewa ga adadin abin da zai riƙe, wannan ba dalili ba ne. In bai iya komai ba, ko tasbihi sai a koya mai, in ya tsaya ya yi ruku, zai zo ya iya. A ci gaba da koya mishi, zai iya. Kuma idan ya mutu a haka, ya mutu a cikin ɗalibai masu neman ilimi. Haba haba, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.